Ya dakawa tafkeken madubin falon na kwalliya duka, wanda madubin ya ba da wani irin ƙara. Ya juya wajen tibin da ke kashe wayoyi a kakkashe ya daka mata ita ma dukan, nan take komai ya tarwatse. Kafin ya juyo idanuwansa na sake rikiɗewa, muryarsa na son fitowa a natse, sai dai yau ɗin ba shi ba ne, ainihin ɓacin ransa ne. Hakan ya sa mama ta sake kiran Yashir da ya shaida mata yana kusa da gidan, ba zai zo mata da maganarsa da maman Iman da ta ƙi maganar aurensu ya hanzarto jin abin da yake faruwa. Domin shi ya sani, ita ta sani ahalin Sharif Baba sukan jima ba su amshi gayyata ta nuna kansu ba. Amma da zarar hakan ya same su ba su iya riƙe abin ba. Muryarsa da wani irin amo mai ba da tsoro yana kallon mama jikinsa na rawa ya ce, a maida Taufik da Umani ciki. Ido mama ta zaro da sauri ta kalli hanyar sama tana hango Lalla da ta falla da gudu tana faɗin abin ya lalace, za a shiga babin duka. Ga su Anti Malika sun fara kuka, gwara ta yi ta kanta. Mama za ta yi magana ya fara nufo su da wani irin saurin da ya saka maman da inna da Rehab ɗin da 'yar gidan ummansu da Nihat ɗin kanta da ta haɗe da su sanadiyar ganin abin da ya fara fasa suka fara fasa ihu suna nufar maman da neman mabiya a jikinta, domin yanayi ne ya nuna ma zai fara ɗaukan kowa yana ajiyewa a tsakiyar wutar da ta haɗa da hayaƙin nan da yake cikin su tare. Amma taurin rai da abu ya riga ya hau kansu ya saka su tsayawa a cikinta sai sun ga bayanta ko ta ga nasu. Salati ya Sheikh ya rabka da dukan ƙarfinsa yana ƙarasa shigowa da wani irin sauri, ganin yawarci 'yar da zuwa yanzu ba su gane ba ne, yarinyar ba ta motsi gaba ɗayanta ta langaɓe, haka ma ta ƙara nauyi. Yana zuwa ya tare yarinyar yana kiran sunansa da dukan ƙarfinsa kafin ya ce, haba bawan Allah, haba Sharif, da kashe wuta aka san ku, da kashe gobara aka san ku. Haba jinin mafi darajar jini a cikin jinin duniya da kiyama, haba jika ga fiyayyen halitta, haba ɗan Sharif Baba, idan ka rikice yaya za mu yi, idan ka rikice ina za mu shiga, kar ka bari firgicin wani abu ya saka ka rikici, haba abban maraya. Duba fa ka ga maraya kake son maidawa bayan hayaƙi illa ne ga ɗan adam. Kaga ummanka ba ta numfashi ta sume kuma kana sake hassasa fushinka. Haba Sharif ɗan Sharif, ka taimake ni ka ringa maimaita hailalalar da mahaifiyarka ke yi tana hawaye ganin ka cikin wannan hali. Kalli iyalinka tana kallon ka daga nesa. Sharif, ka yi haƙuri don Allah da ya halicce ka. Kar ku yi wasan wuta a filin da aka yi gini. Idan ko kun fita mu fa, za ku so kasancewa sanadiyar da za ku raba mu da numfashinmu? Sharif, ba mu da ja, mun yarda ku ku ne kuma muna girmama hakan, ku yi haƙuri. Kai ne babba, idan ka rikice yaya za mu yi? Jikinsa gaba ɗaya rawa yake, mama kuwa kuka take, ummansa a hankali ta silale ta yi kwance a wajen. Hakan ya sa kayan ta fara kamawa, haka ma su Malika kayansa sun fara kamawa. A birkice mama ta ce, haba abban Taufik, haka za ka yi min? Haka za ka yi min ne? Waye ya ce yana musu da darajarku? Waye ya ce yana ja da baiwarku? Ka duba suturin jikin ƙannenka sun fara kamewa da wutar don kowa zuciyarsa ruruwa take yi. Duba ka gani ummanka kayanta za su cinye, za ka yi wasa da suturarsu ne? Ka ba mu dama mu zuba ruwa Sharif ɗina. Idanuwansa ya limshe a hankali ya sake buɗewa ya juyo wajen da su Malika suke, muryarsa can ciki ya furta, ku kashe wutan nan kar ta ci zarafinku.
Ai kamar jira suke ikon Allah da hannayensu da ƙafafuwansu da hijabansu da mama ke jiƙawa a botikin da inna ta kawo da ruwa. Tana miƙa musu suka ci ƙarfin wutar suka kashe ta maras, sai hayaƙi da baƙi-baƙin abin da wutar ya ci suna taka da ƙafafuwansu hankali kwance. Hakan ya sake saka ya ƙara ƙanƙame idanuwanta da jikinta tana ta salatin Annabi a ƙasan zuciyarta, haka kuma tana mai jirin irin yadda tsigar jikinta ke tashi har ma ba ta jin ƙunar da ta yi a ƙafarta ta gudan rikicewa. Ya shage miƙa ummansu jaririyar yana kallon ta ya ce, "Don Allah ummansu ki yi haƙuri ki amshe ta, ki yi haƙuri ki riƙe ta, jinin ki ce, kin ga tabbatuwar hakan ki saka mata kaya a kai ta asibiti, ba mutuwa ta ba amma numfashinta a nesa yake, ummansu ki yi haƙuri." Umma ta amshi 'yar tana juyawa tana kallon yadda yarinyar Baby Taufik yake mata dariya wai ya san kamar ya san ta ɗin nan. Yaron ba ko kaya a jikinsa ya cinye amma jikinsa ba ko ƙwarzane sai dai jajir da ya yi wanda shi ma ga dukkan alamu baya damunsa domin rarrafansa yake yi yana ɓangala dariyarsa. Ya shage girgiza kai yana umartar su Malika da su ɗauke shi su yi waje da shi su sha iska sosai shi da su. Aikan suka ɗauke shi suna kallon Riyab da mama da ta koma kusa da ita ta zauna. Hakan ya sa ta ɗora kanta a jikin mama ita ma tana kuka can cikin zuciyarta wanda hawayen da yake tsaya mata ne zai shaida maka cewar kukan nata daga can ƙasan zuciyarta yake ciyo ta. Duk yadda ya shirya so daure abin da yake ji du sai ya kasa. A lokacin da Sharif ya ja rigar shaddar da ke jikinsa wacce duk ta lalace ya cire ta, ya masa ya yi saura farar singiletinsa wacce ta bi dukan tsarin halittar jikinsa ta bayyana. Ajiye rigar nan ya yi ya ɓalle agogon hannunsa ya kai dubansa wajen Yashek ya ja rawaninsa ya rufe fuskarsa yana mai kukan da ya ciyo shi wanda girgizar da yake yi zai nuna maka kuka yake yi. A hankali ya cire dubansa ya maida kan mama da ta taso da Riyab a jikinta suka dawo saman kujera. Don kafet kam tuni inna ta ja shi ta yi baya da shi ta buɗe labulaye da ƙofofin falon da ta saki don ɗakin ya sako da hayaƙin da ya turnuƙe shi. Kansa ya shirya kansu yana sake jimƙe hannunsa ya maida kan Yashek da ya ci gaba da faɗin, yaushe rabonmu da muga irin haka har mun manta da muga irin haka, haba Sharif. So ka yi ka babbake gidan bayan kasancewa iyaku ne sharifai, mu du ba haka muke ba, kai da kake da haƙuri, kai da kake da kawar da kai, idan ummanku ta kasa tankwasa kanta ai sai kai ka yi ƙoƙari ka rankwasa kanka. Sharif haba bawan Allah. Sharif ya sake cije leɓensa da ƙarfin bala'in da sai da leɓen ya fara jini, sannan ya cire haƙoransa yana ɗora hannunsa saman cinyarsa guda ya jimƙe yana buɗe idanuwansa da kwata-kwata yau ɗin suka koma kamar wani zaki. Ya sauke kakkausan kallo a kan Yashek yana faɗi, ni ne yau na rashin darajar da zan ringa yi wa iyalina biyayya don mu zauna lafiya tana wulaƙanta ni. Shek ni ne ta wulaƙanta don na auri matar da Allah ne ya halatta min hakan, wa take mutuntawa a ahalina? Bata gane cewa ni ina kamanta mutunta ta ne don a zauna lafiya ba, wa take darajawa a dangina da nake daraja nata don ina tsoronta ne ko me? Bata ga irin raguwar zumuɗina a kanta ba ne ko ba ni ne a gabanta ba. Ya furzar da zazzafar iskar da ta saka Rihab ɗagowa tana kallon shi irin kallon nan na ƙurewa da ido. A kausashinsa ya ci gaba da faɗin. Ke da za ki zamto mai ba da misali ga bayanki, ke da na ɗauka don ki kasance mai ba ‘ya'yana tarbiyya. Da bakinta ta kirayi bawan Allah da sunan ɗan mutane, shin dan ina namiji an ce mata ba ni da zuciya ne?
Sheikh, ni ta wulaƙanta a kan ƙaddarar da ta same ni a lokacin da na cika bin diddigi. Ni take wulaƙantawa a kan abin da ni kaina idan na matsa ina iya suma a kai. Ni take wulaƙantawa a kan abin da ya fi ƙarfina. Sheikh, ni take son wulaƙanta a kan iyalina. Ya Sheikh ya yi gaggawar faɗin, ka yi haƙuri. Shi kake bani kullum. Ba ka tunanin shi ne silar da ya sa take nuna min ita ɗin wata launin halitta ce da ta fi ta kowa daraja a duniya? Ya faɗa a wani kausashen da ya saka Nihad ƙara jin hankalinta ya tashi. Domin a yadda yake kamanta ta kamar wata can baƙuwarsa ba ita Nihad matarsa ba. Ta fi shiga tashin hankali a yanzu fiye da sumar 'yarta. A hankali ya ce, "Ka ga waccan halitta ce, wace halitta ce a duniya kama daga dabbobi zuwa ɗan adam da ke haihuwa ya yi watsi da abin don jin daɗin duniya? An tafi da Umani asibiti ba ta damu ba." Ya sha kansa tsakani da Allah yanzu bai san me zai ce ba. Har Sharif ya miƙe yana ɗaukar rigarsa yana jin juwar da ke jansa sosai ya ce, ta je gida. Da sauri mama ta ce, Sharif, kar ka sake ta don Allah, kar ka yi saki cikin fushi kaji, ka yi haƙuri har ka samu nutsuwar zuciyarka kafin ka yanke hukunci. Sharif ya ɗan murmushi yana kallon mama ya ce, mama, saki kuma? Ina nufin ta je gidansu ta ɗauki darasin zaman aure, ta sake duba ɗakunan da suka saka na mahaifiyarta tsakiya. Ta tabbatar na abokanan zamanta ne, idan ta nutsu sai ta dawo ta zauna a ɗakinta idan kuma har tana buƙatar hakan. Mama ta rangaɓar da kanta ta ce, ayya Sharif, ka manta ba a yin haka. Ka manta cewa ba a yi fa taron suna ba, ga ta a cikin ɗanyen jego, ko ka manta yadda kuka yi da mahaifinta? Sharif ya yi murmushi yana faɗin, wani sunan kuma zan yi da ya wuce na masallaci? Zan yi a masallaci. Ita kuma zan ba ta damar ta je daga kusa da mahaifiyar tata ta yadda za ta samu ɗaukan abin da ya dace a kan kari a hankali kwance insha Allah. Mahaifinta kuma shi ma tasa salon ƙaddara kenan. A firgice take kallon sa tana niyyar zubewa ƙasa ta tsaya sakamakon ganin wani wawan harara da yake sauke mata, sannan ya nufi wajen da mama ke rungume da kan Rihab. Hankalinta bai dasa tashi ba sai da ta ga Sharif Baba ya rage tsayinsa ya kama hannun matar ƙaninsa yana miƙar da ita yana ɗaukan jiƙaƙƙen hijabin Malika ya lulluɓa mata. Duk irin yadda jikinta ke tsuma da mugun jin tsoronsa da komai ma ya nema jan hannunta daga jikin mama. Da maman da Yasha gaba ɗaya suka mutu da mamaki suna kallon sa. Mama ta gaza haƙuri ta ce, ina za a kai ta? Asibiti? Sharif ya ɗan juyo hankali ya ce, ɗakin ta zan kai ta. Idanuwa suka sake zarowa wannan karan har da Rihab ɗin tana mai langaɓewa irin za ta zube ɗin nan, hakan ya sa ya tare ta sosai a jikinsa. A hankali ya ce, Rihab ta a hankali ya ce, suman zaki ne? Rihab ta ringa girgiza kanta tana son janyo iska da bakinta kamar mai cutar asma. Haka kuma haushin wai sumewa ne za ta yi ya kume ta kamar irin ƙarya take yi ɗin nan. Still tana ƙara waiwayen su mama domin su cece ta waɗanda zuwa yanzu sun ɗauke idanuwansu a kansu. Kowa sai ɓoye kai yake kamar a gaban surukinsa yake. Ba maman ba, ba ya shek ɗin da yake ta godiyar Allah da ya tsawatar da fitinar 'ya'yan Baba ba. Da bai san yadda za ta kaya ba, da tabbas sai dai idan hayaƙi ya turnike su suka sume, sannan za a iya shiga a kashe wutar da suka haɗa abinsu. Muryarta na rawa ta so yin magana sai dai ya rufe mata baki ta hanyar faɗin, kin ga ko dai na ɗauke ki ne idan kin san su ma za ki yi. Abin takaici magana ce yayansu yake yi ƙasa sosai, haka kuma da dukkan kula bayan daddan mata ba daɗi ne da yake yi a bainan nasi.
Yo kaza ce ita fi sabilillah? Inna lillahi yayan mu, ka rufa min asiri don Allah. Wallahi ni tsoronka nake ji. Ta faɗa gaba ɗaya muryar tana mugun rawa tana ƙanƙame damatsunsa, hannayensa da suka ƙara tsoratar da ita lokacin da ya nemi ɗaukanta. Kai ya gyaɗa yana ya sake yin tafiya da ita a hankali ya ce, "Me yasa za ki ji wani tsoro na? Irin a cuce ni nan ko? Yanzu ki rasa ba za ki gallawa wannan hirar cewa kina tsoro na sai ni. Ke da ni mun san ba kya jin tsoro na tun fil azal." Tana ta sauke shashshekar tsoro ta ce, "Kana kallo fa wuta kawo, wuta fa kuka shiga. Ba kwa jin tsoron ku ƙone? Mu fa idan muka ƙone. Ɗan tsaye yayi yana ɗan kallon fuskar ta ya saki hannunta da ya riƙo yana faɗin, "Da har na koma ga Ubangiji na ina wuta gorin abin kunyar da ta yi na ƙone ki a wani abun da ta ƙara mana. Ke fa ke ce surukar Sharif, kin zauna da Sharif, kin haifi Sharif. Rehab, kin makanta bawan Allah Sharif, kuma ke ce ta farko dal da ba ta tsoron Sharif." Ya ɗan girgiza kansa yana ta amfani da hira da ita da musu da ita idan yana jin sanyi a kasan zuciyarsa ya ɗan furta haka. "Hala kin ji ciwo ne?" Ƙiƙƙifta ido take tana kallonsa a shagalce da ƙirga adadin shekarunsa a ƙasan ƙwaƙwalwarta da tunanin abin da yake faruwa da shi ne da mugun mamakinsa ya saka shi ya sake kallonta da kyau ya ce, "Kina nufin wutar ta ƙona ki ne a wani waje?"